Wannan gwamna da yake kai an bar masa yaron gwamnatin, ya yadda gwamna ne shi zai aikin gwamna, to da duk wani abu bai faru ba. Amma dai wani na zaune ya ce yi kaza bar kaza, to gwamnati ba a mata haka. Kuma wannan shine dalilin da yasa suka tsinci Talata su ta zo a Laraba, domin halin da ake ciki yanzu da ma ba su yi appeal din ba. Amma in kaga dan Kwankwasiya da mai sauraro ya ce zoom zoom zoom.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Farko dai ina wa Allah subhanahu ta'ala godiya, kuma in yaba wa al'ummar jihar Kano godiya kan godiya, duba da addu'o'i da suka yi tun daga lokacin da aka fara wannan shari'a ta mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar, Dr. Nasir Yusuf Gawuna da mai girma Alhaji Murtala Sule Garo, nasara ta samu. Kuma ƙara godiya ga musamman al'umma waɗanda suka yi tururuwa wajen ganin cewa an yi murna cikin ƙoshin lafiya. Kuma mu yaba al'umma wajen suka wanda suka dinga tururuwa da addu'o'i, Allah ya ba mu nasara. To nasara ta karɓu. Kuma in ta ainihin masu shaguna na filin Idi murna, wanda kuma na imani za su sake samun nasara, daga haka za su samun nasara har Allah subhanahu wataala ya sa hakkin ya dawo bisa kotu da ta yi judgment na a biya su wasu kuɗaɗe so mun taɓi. Wannan abun ayaba ne, kuma dama haka ya kamata, dama Allah baya barin zalunci. Wannan dalilin yasa muka ce lokacin da gwamnatin nan ta zo, ta zo da nafaka. Abin da ake da buƙata gwamnatin demokuraɗiyya in ta zo, talaka yana zaɓen ta ne ci gajiyanta, kuma daman talaka ka zaɓa ne ko a zaɓe ka. Amma da aka zaɓi mutanen nan bita da kulli tunanin cewa a'a dan mutum ɗaya ko dan ganin cewa a'a za a ɓata wani ko za a cizguna wani, yasa aka zo aka duba gwamnati aka dinga bige-bige a can a can. Wannan dalilai yasa suna zuwa da suka karɓi gwamnati, maimakon tashin farko su yi wa Allah godiya ba su yi ba. Shine dalilai da yasa aka ba aka tafi ɗiban ganima. Wannan wani abu ne daban. Amma dai abin da ke son jawo hankalin al'ummar jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna cikin ƙudurar Allah muna yi masa fatan alheri da addu'a Allah subhanahu wataala ya bashi nasara tun daga kan kotun appeal da za a tafi ko suka tafi har zuwa Supreme Court.
Amma ɗan Zaria, wancan ruso da kake magana, ba ku ne ake zargin gwamnatin ku ta baya ta yi gine-ginen ba bisa ƙa'ida ba, kuma aka zo a yi abin da ya dace?
To a ƙananan shekaru irin namu, duk mutumin da ya sa abin da ake kira gwamnati, gwamnati ba wasa ba ce. Gwamnati ikon Allah ce. Gwamnati siffa ce ta Allah yake ɗauka ya bawa mutum ya bashi ya jagoranci mutane. Duk gwamnatin duniya da aka tun daga ta soja tana iya ba mutum abu, mallakinta ne ta ɗauka ta bayar. Kuma su ma sun sani, domin shi jagoran gwamnatin wanda yake tirisita yake nuna da hannu, ko da remote yake danna a yi ne, ko da baki yake nuna, ko sawa ya yi, ba mu dai sani ba. Amma dai abin da muke magana shine shi ma ya ba da kayan gwamnati kuma ya mallaka wa kansu, ya mallaka wa wasu. Amma da aka zo gwamnatin ta zo da nufaka, tunda daman ban yi mamaki ba, a wani faifan bidiyo da yake yawo na je na cewa sun zo da fushi. To gaskiyar magana, ita gwamnati kowace iri ce, dan adam kamata in dama ta zo masa ya tsaya ya gode wa Allah, ya sa imani a zuciyarsa, ya yadda cewa ba iyawansa ba ne, bai fi kowa ba, Allah ya bashi sai ya zo yi. Amma in ka dawo baya baya, ai gwamnati ce wanda ta riƙa amfani da kila wakala. Gwamnati ake cewa an ce kayan Ganduje ne, an ce gayan matarsa ce, an ce na 'ya'yansa ce. Babu kila wakala a cikin wannan abun gabaki ɗaya, kawai shafi faɗin. Idan haka suka zo suka dinga lafiya. To yanzu misali in ka ce filin Idi ga abin da ya zo, ma'aikatan da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsoho ya ɗauka akalla mutum kusan 10,000 da ake cewa su kuma yaya aka yi da aka zo aka tafiya ruwa da su? Kuma yanzu da gwamnati take so ta yi
Su ma ai can ɓangaren ana magana an ɗebe su ne ba bisa ka'ida ba, yanzu kuma ake ƙoƙarin tantancewa.
Da Allah wani abu ne na wani abu, gwamnatin tana neman ta samu makama. Shi lokacin da mai girma gwamna tsoho injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya zo ya yi ƙananan hukumomi, a lokacin da zai tafi ya zai ɗibi ma'aikata, sai a ce ba haka ba. Wani abu ne waɗanda ba makama. Kuma da Allah ya sa shi da aka zo wannan gwamna da yake kai an bar masa yaron gwamnatin, ya yadda gwamna ne shi zai aikin gwamna, to da duk wani abu bai faru ba. Amma dai wani na zaune ya ce yi kaza bar kaza, to gwamnati ba a mata haka. Kuma wannan shine dalilin da yasa suka tsinci kansu a Talata, a Talata su ta zo a Laraba, domin halin da ake ciki yanzu da ma ba su yi appeal din ba. Amma ba ga mabiyan ba, za ga mutum ya buga maka shi ko ɗauka suke kwama ɗan Kwankwasiya ne. Yanzu abin kaico, ina zaune na ji waya ta ke ƙara, na duba ta, na daga, ana daga aka ce honorable wai mun yi appeal. Nace kun yi appeal kusuwa? To amma da na gane karatun sai na ce masa a'a, kamar yaya? Sai ya ce ma a'a, appeal ɗin Abba mana. Ce a to banda abinka, kai yanzu me shawararka? Kai tsaye ya ce min to shi shawararsa gaskiya tuni daman shi ya tattara kayansa, ya yadda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo ingantattu ne, amma don haka shi dab yake ma da ya tsallaka. Na ce to kamun ka tsallaka jinkira kaɗan. Amma dai tunda ba sa iya gane, na ce me dalilin haka? Ya ce ai su manyan jagororin in ka buga masu waya ba labari, ba bayani, baka san komai ba, ba abin da suke ce kai za su zauna haka. To wannan shine igiyar zartan da suke bin su da shi.
To amma kuma faɗin tana ƙasa tana rabo, domin kuwa akwai appeal ɗin sannan kuma akwai Supreme Court. Ba kwa tunanin a can za ku iya samun matsala?
To da farko dai mu appeal a jihar Kano mun saba ta. Nan ana shari'a ba a gama ba ya appeal, ƙarshe me aka yi? Kai za ka faɗa mai sauraro. To wannan ma in ya ji abin da za a yi kenan. Ai mu appeal mun santa, muna bin ta. Ni kamar ni da nake faɗa maka, ai magana biyan kotu a baya fa kotun nan muke zuwa. Ni ne mutum na farko da na fara ɗaukan hoto a zaman kotu in za a yi, in ɗora ƙarshe a Bibiya na da ake aka fara cewa mu sha magani, aka ce ba mu aikin yi. Ni ɗin nan dai daga ƙarshe suka zo da wani bige, aka ce ba mu da aikin yi ne. Kai da ma da suka raina wayan ya kai rainin wayo, ƙarshe sai aka ce su manyan mu da wani kwamishina tsoho Dr. Musa Lasu Kwankwaso, zaɓen ɗan majalisar tarayya Kurmu da Bugarin Malam, da ainihin mataimakin shugaban jam'iyya Doguwa, da sakataren jam'iyyar APC wato Ibrahim Zakar Sarina, da PRO jam'iyya. To su da aka ce manya-manya ne, sai aka ce wani kwamishina tsoho zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya ya sha ƙwayoyi 27, a ruwa ya sha 18, sakataren jam'iyya ya sha 20, mataimakin shugaban jam'iyya tun ɗan babba ba ne shi ma aka ce ya sha 21. Duk muka sha gashi mun warke. To su kuma yanzu ka duba tashin farko, yanzu ga wani sabon ƙwaya da aka yi oda, kuma ina cikin mutanen da ya kamata mu sauka musu domin ba ma gudun ɗan siyasa. Daga yanzu in sun tashi su sha Zoom da safe, Zoom da rana, Zoom da daddare, kuma ko su tofa ko su rubuta da tawada, duk wanda aka yi Allah da za a samu warkewa insha Allah.
Su ma fa suna zargin har yanzu naku maganin bai ƙare ba, tunda wai abin da kuke abu ne wanda a mafarki ne kawai ba zai tabbata ba.
To da farko ne da magani na bai kare ba isan ce Zoom ba. Ka ɗau kamarar ka je ka samu ɗan Kwankwasiya, duk girmansa, duk cikarsa, duk batsewarsa, in ya isa ya ce Zoom, wallahi bai isa ba. Ƙarshe Zoom ɗin magani ke wata halitta ce da zai ganta a wajen kama ta zai danne yanka. Saboda haka a firgice suke. Ina so in faɗa maka, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna cikin ƙudurar Allah zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya zo, sai dai su yi haƙuri. Kuma shi Abba waɗannan kisa-kisai da za a yi shi, fatanmu da burin so ya dai daure kamar yadda aka ce kotu ta ba da umarni a biya su domin haƙƙinsu ne.
Wai ba kwa ganin irin alkhairan da wannan gwamnati ta kawo a kwana 100, me yasa ba ku so ku mara baya ba?
To alheri shi baka iya cewa mutum bai yi komai ba al'amuran rayuwa in za ka yi adalci. Na farko dai muna da ƙaton run about a gidan gwamnati na tarihi wanda ya jawo hankalin duk duniya, an yarda da wannan. Da suka zo suka bige suka ɗauko ta tukunya. Amma abun burgewa shine mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya Kura Mudu Bugar Malam ya nemi alfarma daga lokacin da aka rantsar da Gawuna, ita wannan tukunyar zai zo ya ɗauke ta doka ta da ƙasa ya kuma ɗora a kai. Kuma nema labarai ku ɗauka ku nuna wa duniya wannan tukunyar, domin ya ce shi kaɗan ya san sirrin tukunya. Amma dai na so in faɗa maka za su ya bayar da aka yi fenti aka yi ba. Saboda Allah ka duba al'ummar jihar Kano, kuma kana ikirarin kayi fenti a kwana 100. To wani irin fenti wannan? Da ba kuɗin ne ma ni a ce in ranta mana. Ai ba sai muna jam'iyya ɗaya ba. Nawa ne kuɗin? Sai in ranta, in ma ba za su biya mu ba, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna in ya zo boca ce da na rubuta na ranta gwamnati kaza, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana zuwa sai ya biya ni. To amma ba su yaka ba, ana kirari aiki biyu ne fa ni nake iya gani. Daga wancan ran da aka fushi aka yi wani, sai magana sai bara da aka fenti. Kai in ka san wani faɗa min ko ka faɗa mai sauraro.
Ga kuɗaɗe da aka biya wa ɗaliban makaranta, wannan idan kawai rufe ne ba ku gani ba?
To da farko dai ga shawara ma yanzu, ɗaliban da aka biya wannan kuɗi na biyu da ake magana, ina so in faɗa, shin abin da aka ba mu a dunkule ba a bayyace mana ba shine waɗanda suka biya kuɗin already kuɗin su ya shiga kuma suna cikin wannan tsarin gwamnati, ya abin yake? Za a dawo musu da kuɗin su ne ko a'a a ikirari suna cikin adadin mutanen da aka cin an biya? Tambaya ta farko. Sannan tambaya ta biyu, shin wanda kuma a daman ba a bayar ba kuma an kai gabar da karatun gashi halin da ake ciki, ƙarshen ta ba zai samu ba, shi ko me makomansu? Kar a yi maka burga, kar a yi mana burga. Maganar gwamnati mun santa ba tun yanzu ba. Suna ɗaukan ɗaliban, aka ta gabar da aka zo mai girma tsohon gwamna ya ɗauki ɗalibai aka ce an kai su waje, ƙarshe gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta zo ta biya. Ai a harkar karatu ba za a yi mana bidiyo. Yanzu ɗauko ƙananan wannan maganar firamare, su ma tafi ka je ka duba abubuwan da ake gani, me ake aiwatarwa, hatta irin abubuwan su lesson plan da abubuwan da za a gwada, babu wani abu a ƙasa. Sai aka wannan zance ne kawai ka bi su, mu ma iya gani ko muna jira mu zo mu yi abin da ya kamata mu kawai.
Da me za ka rufe?
To da farko dai in ka ga ɗan Kwankwasiya da mai sauraro ya ce zoom zoom zoom.